Ga kuma ta nasiha da Azumi ta yi mata na zuwanta. Watanta 6 kenan a gidan Alhaji yanzu. Ta saba da sukan wadda gashi ko Alhaji in zai wa 'ya'yansa alheri yana haɗawa da ita. Gashi ta je hajji, ta je umura, duk dalilin yaran gidan, duk dalilin aiki da kula da take da yaran. Gashi kuwa ta sani babu mai kallon 'yan aiki har ma a bare a yi har a yi musu haka. To ita dai dalilin aiki gashi ta je hajji, ta je umura, don ita Allah ya yi ta da son ado da kwalliya, domin in ta yi kwalliya momi ma kallonta take ta ce, "Ummu Hadiya matar manya ce ke." Lallai ko sai mai tuƙin jirgi. Yaran gidan nan su yi ta dariya. Washe gari ko bayan sallar isha'i su Muzaffar da Anti Nazifa suka iso, an yi musu sauka na ƙasaita. Duk 'yan gidan nan suna falo har da Alhaji Kawu, ana ta kwasar hira. Ita ko Ummu Hadiya tuni ta fice daga falon ma, suna ta wasan su da Afan. Muzaffar ya dubi mama ya ce, "Momi, ina ɗan uwana ne? Ban gan shi a fili ba fa sai hoto." A lokacin ta ce, "Kai haba, wai ina Ummu Hadiya take ne?" Ta sa Na'ima ta kirawo ta, ta kawo Afan. Ta shigo falon ta lankwasar da kai ta ce, "Sannunku da zuwa, an iso lafiya?" Ta miƙa wa Muzaffar Afan, amma sai Afan ya ƙi yarda. Alhaji ya ce ƙiuya yake, baya yarda da kowa a gidan nan sai uwar shi, wato Ummu Hadiya. A lokacin da Muzaffar ya kalle ta ce, "Momi, ina kika samu wannan yarinya kyakkyawa haka?" Ai kuwa take Nazifa ta cika fam, ta soma harare harare, har momi ta kula da haka ta bushe da dariya ta ce, "Mai aiki na ne." Alhaji ya ce, "Ai Ummu Hadiya ta fi ƙarfin mai aiki a gidan nan. Ni yanzu 'yar gida na ɗauke ta, kuma 'yata na ɗauke ta na ciki na, ina jin ta kamar sauran yara na." Muzaffar ya ce, "Abba, akwai ƙananan mutane." Lallai kuwa Abba kana da karama mutane da yawa, amma in ba haka ba wannan. Ya shiru bai ƙarisa ba, duk dai suka yi dariya banda Nazifa wadda take cika da batsewa. Cikinta ya gama tsuma, ga ta da ƙaton ciki wadda ya tsufa ya kai haihuwa. Hakan ne yasa suka dawo gida Najeriya, domin iyayenta sun dame shi akan ya mai da su, ya mai da ita gida. To, Nazifa zaune take kan kujera cikin shigar rigar bacci. Ya shigo ɗakin cike da barkwanci yana faɗin, "Mai ciki, gani nan tafe. Mai ciki, wallahi bani son sunan nan. Mai ciki, wallahi za mu ɓata da mutum." Ta fashe da dariya ta ce, "Sweetie na, ka bari, in fa ba haka ba za mu ɓatan kuwa." Ya ci gaba da yi mata rangwada da tafiyar mai ciki yana kwaikwayonta cikin shagwaba ta ce, "Sweetie na, ka jima fa a inda ka je, ina ka tafi ne?" Ya ce, Ina gurin Abba ai." Sai ta mai da hankalinta kansa ta ce, "Kun jima ba ku haɗu ba ne shi yasa. Tunda aka yi bikin mu fa ko?" Ya ɗan harare ta cikin sigar wasa ya ce, "Kuma gashi nan kin dawo da ciki, ko kunya baki ji ba daga tafiya kawai." Ta ɗan yi far da ido, "Ai kai ne ya kamata ka ji kunya tun da kai kai aikin ba ni ba." Ya kalle ta ya ce, "Ni ne aiki ne mai kuma?" Ta shiga shafa cikin ta ce, "Kai kai cikin mana." Ya ce, "Iye, to lallai yarinyar nan baki da kunya, za ki shiga hannuna kuma ki shirya karɓar na biyu nan da gobe." Ta fashe da dariya tare da riƙe haɓanta ta ce, "Haka ne? Lallai kuwa ai yau za a soma a kanki in ma ba a taɓa ba." Ta juya ta gyara zamanta ta zuba masa ido ta ce, "Sweetie na, ya yi kyau, ina maraba da hakan. To yanzu dai ɗan ba ni labarin hiran da kuka yi mana." Ya zuba mata ido yana kallonta don tana ɓata masa rai sosai. Ko hira da waye sai ta ce tana so ta ji. Yana jin haushin wannan abu da take masa, amma ya rasa me yasa take son haka. Ko dama duk mata haka suke da shishigi? Tana so ta ji me ya je tattauna shi da mahaifinsa. Ta sake gyara zamanta ta ce, "Sweetie na, baka je ni ba ne?"
Ya ce, wai yanzu duk halin da nake ciki ni da iyayena sai na faɗa miki? Kai, hakan ba zai yiwu ba. Ba ni da wani sirri kenan sai kin sani? Ta ce, a'a, ni ba abokiyar sirrinka ba ce da ba za ka faɗa min ba. Ba su yi tina. Dan na damu in ji abin da ke faruwa a rayuwarka shine wani abu za ka fusata? Babu maganar sirri da tafi na aurenka, amma tun da na ga ka fusata shi kenan ka yi haƙuri. Gaskiya kina ɓata min rai, duk inda na je sai kin tuhume ni, sai kin tambaye me na yi ko me yake faruwa. Ko waya ne sai kin tambaye ni me aka ce min, da wa na yi waya. Na faɗa miki ba na ɓoye miki. So yau kuma abin da muka tattauna ni da mahaifina ne, me yasa kike so ki je? Ko an gaya miki ana bincike tsakanin ɗa da mahaifi ne? Ban taɓa gani ba sai ke. Na kula
Allah ko extra battery.
Wannan shishigin naki, ina ga na kula duk randa na yi sabon aure to sai kin tambaye ni da safiya muka kwana da iyalina ko? Nan take ta zaro ido waje tamkar wadda aka watsa wa wuta, ta miƙe da cewa, ta miƙe tsaye tare da riƙe ƙugu ta ce, wuce nan da Allah, wuce wannan zancen, wallahi tallahi ba irin mu ake wa kishiya ba. Don haka tun wuri ka wuce zancen nan, wallahi na fi ƙarfin kishiya har abada. Ya kalle ta cike da zolaya ce, taɓ, ai baki isa ba, ni kuma mata huɗu zan aura. Don haka ki sani nan gaba ina tashi uku zan auro rus lokaci ɗaya. Yana kallon ta ta yi masa wani irin fari da ido tare da wani kallo ta ce, wallahi na tsani kishiya, kuma duk ran da ka yi gigin yi min kishiya sai na kashe ta wallahi, domin na san ni kaɗai Allah ya sa matarka, babu wata bayan ni. In akwai ta ma to ka sani ni dai na fi ƙarfin kishiya, domin uwata ita ɗaya ta zauna da mahaifinmu a gidanmu, bai mata kishiya ba. Haka yayona duk kansu kowace ita ɗaya ce cikin gidan mijinta, bare kuma ni auta. Kai kanka ka sani ni dai babu wata, wallahi ni ɗaya ne na fi ƙarfin kishiya. Ina alfahari da haka, kuma ko a gaban waye zan faɗi haka. Ta miƙe tana tafiya tinƙis tinƙis irin tafiyar masu ciki, sai da ta shiga can ta juyo ta ce, Muzaffar, yau fa ka kwana da ukun nan naka, amma ba da ni ba. Ta shige, tana shigewa ta jaki ɗin ƙofar ta kulle ta faɗa kan gado, tana huci tana mamaki. Lallai za a yi ta ta ƙare, in wasa yake yi ya daina, yaushe suka yi auren har zai rinƙa mata irin waɗannan wasanni? Za ta yi maganinsa, zai gane kuskurensa. Gumi ya rufe ta saboda kishi da take ji, kamar ta tashi ta je ta shaƙe shi ya mutu ma ya a huta. Ai gwandama ta ga gawarsa ya fi mata kwanciyar hankali akan ta ga kishiya. To fa, Muzaffar ya rinƙa mamakin halayya irin na Nazifa. Lallai kuwa akwai wani abu. Tana ba shi mamaki da yawa, shi kansa ya san babu tarbiyyar Islama a tare da ita. Boko ne kawai zalla ta sha, to amma ya ya iya tunda an aura masa ita? Ya sani yana son ya yi auren, kuma yana son ya auri mata 'yan arewa saboda kunyarsu, kawaicinsu, tarbiyyarsu, biyayyarsu ga aure. To amma gashi ya aura bai samu ba. To amma in yayi tunani zai gane cewar ita fa sunan 'yar arewa ce kawai, amma bata taɓa wata 6 cikakke a jihar su ba. Kai ko wata ma bata taɓa yi guda wata guda a jihar ta ba. Ya jima yana zaune, shi kansa bai san me yake tunani ba. Ya san dai kwanciyarsa kawai zai yi domin ya huta, kwanciyar kwanyansa da samun nutsuwa. Dole sai ya yi baccin shi kawai. Ya miƙe ya je soma bugun ƙofa, amma ko alamun za a buɗe ba a yi ba. Ya yi murmushi da ƙarfi ya faɗi haka, ko baki buɗe ba, ko ki buɗe ko kar ki buɗe min, aure dai ba fashi.
Sai na yi amaryata, kuma zan haɗu da ita cikin baccin nan. Za ta bani abin da kika hana ni, abin da kika gaza min yanzu, kuma na mafarki ma ya fi na sarari daɗi in gaya miki. Ai kan ya gama magana tuni ga ta ta buɗe ƙofa a fusace ta ce, wallahi ba za ka yi baccin ba, balle ma ka yi iskancin a mafarki. Ka ce kai dai abin nan naka a bacci ne ko? To ba za ka yi baccin ba. Ai kuwa take ya shige ya haye gado tare da jan bargo ya lulluɓo yana mata gwalo, ta yau kansa tana sangarta. To wannan kenan. Ummu Hadiya ta miƙe cikin tsakiyar dare, ta tashi ta yau alwala, ta tada nafila, tana addu'ar Allah ya shiryar da ‘'yan uwanta da mahaifinsu duka da iyayenta, ya haɗa kansu. Har sai da lokacin sallar asuba ta yi, ta yi sallah tana zaune. Afan ya motsa, ta janyo shi jikinta. Take kuwa ta jiyo motsin Momi, ta miƙe ta shigo kicin tana taya ta aiki, domin in dai Momi na gida to ita take abincinta. Kuma duk yaranta mata tana koya musu shiga kicin, saboda ta ce iya girki da iya kwalliya shine mace. Wannan kuma gaskiya ne. A gaskiya Momi ta ƙware a wannan fanni, babu ƙazanta ko kaɗan a gidanta. Sai da suka kammala ta rinƙa tashin su suna wanka. Tuni ta yi wa Afan wanka, da yake yau Lahadi ne, malamin su na Islamiyya zai zo da safe, zai zo da yamma. Tana tilawa har yanzu. Bayan sun kammala karatu sai suka shigo falo, ta samu Anti Nazifa zaune, ta kalle ta, amma ta gano ƙyanƙyaminta da take yi, ta ce sannu. Ta gaida ta, ta wuce ta goya Afan, suna ta wasa. Ta ce, don Allah sauke shi, yaro ya wuce yaye sai a ta sanya shi a baya don ki sangarta shi kawai. Ko masu aikin nan ba ku da hankali, ba ku da tunani. Ta ɗan ban ga ɗan banzan jahilci, kin wani sawa mutane ido. To ko ke mai ya ce ɗan ciki na da ni kaina mun fi ƙarfin ki, jahila kawai. ‘Ya'yan marasa zuciya, iyaye su haife ku su rasa yadda za su yi da ku, sai dai kawai su kawo ku aikatau. Fice daga nan shige nan. Da ƙyar Ummu Hadiya ta ja ƙafarta, idanunta sun ciko da ƙwalla. Tabbas da a ce Nazifa a gidan nan take, wallahi ba za ta iya zama ba, duk da cewa ta fito neman abin da za ta rufa wa mahaifiyarta hannu asiri ne. Ta daina ɗaukar magana, amma bai kamata a ce ta dinga irin wannan wulaƙantar da kanta ba. Lallai ita ta san mutuncin kanta, kuma za ta rinƙa kaucewa duk inda za su haɗu. Yaran gida kuwa suna masifar son Anti Nazifa, in ka ga yadda take da su, za su yi ta dariya da wasanni. Ita ko in ta ji ta haka sai ta wuce can korido ko ƙasan bishiya ta zauna abinta ta yi wasanta. Momi ta soma ganin sauyi gurin Ummu Hadiya, gaba ɗaya ta rame, idanunta ya yi zuru-zuru, mafi yawan lokaci a cikin damuwa take. Abin ya rinƙa damunta, ta kalle ta, ta zo ta ce, zo nan mana. Ta same ta a ɗakin baccinta, ta iso ta durƙusa cikin nutsuwa ta ce, Ummu Hadiya, me ke faruwa da ke ne? Na ga kin rame, duk kin sauya, duk kin yi zuru-zuru da ke, kin faɗa cikin damuwa, faɗa mini me ke damun ki. Babu komai Momi. Ta ce, ya isa, ni uwa ce a gare ki, ki faɗa min damuwarki, ina jin ki kamar ɗiyata ta cikina, ki faɗa min damuwanki. Ta ce, kawai dai ina tunanin gida ne, ina so in je in ga mutanen gida. To in dai wannan ne kada ki damu. Ta shafa kanta ta ce, na miki alƙawari, da zaran an yi hutun ƙarshen shekara kuma kin ci jarabawanki, lalle zan kai ki ki sati 2. Ta yi tsalle tare da jan ajiyar zuciya tana tsananin murna. Ita kuwa tana tausaya mata domin yarinyar ta shiga ranta. Mai aiki, lallai kan mai aiki taɓe ta.
Mai aiki ta ji ana faɗa. Bata kawo da ita ake yi ba, tunda ba a taɓa ce mata haka a gidan ba. Ita dai ta ji ana mai aiki, mai aiki. Ke mai aiki, don ubanki ba da ke nake ba ne ko ba ke nake kira ba ne? Ta ji muryar Nazifa na faɗa mata haka cikin huci da hura hanci da aka san mafi akasarin mata masu ciki na yi. Ta kalle ta ta ce, ban san da ni kike ba. To duk gidan nan waye mai aiki in ba ke ba don ubanki? Kada ki kuskura ki sake zagin ubana. Ki sani aiki ina yi ne ba dan ke ba, kuma ina yi miki tunda ni mai aiki, ni ba mai aikin ki ba ce. Amma mahaifina ba abin zagi ba ne a wajenki, tunda ya haife ni na zo gidansa, kuma na zo gidan mijinki nake aiki ba a ƙarƙashin ki ba. Kada ki kuskura ki ƙara zaga min iyaye. Iye, shegin ƙauye, ni kamar ni ɗin nan kike faɗawa haka? Ki dube ni, ki dube ki fa. To an faɗa miki haka, nawa kike da me kika fi ni? Ido biyu ne da ke, ni ma haka, hanci ɗaya da ke, hannu biyu da ke, baki ɗaya ke gare ki, kunne biyu da ke, ƙafar ki biyu kamar tawa. To da me kika fi ni? Kuma ni ba 'yar ƙauye ba ce da kika ganni a birnin na taso. Iye, tabɗijan ta zaburo, gaskiya ta faɗa miki. Me kika fita da shi daga cikin abubuwan da ta lissafa? Ba 'yar aikin ki ba ce, ba zaman ki take ba. Kin san darajarta a gun Allah? Me yiwuwa ta fi ki daraja da komai a gun Allah. Ko ke shi kenan dan tana ƙarƙashin aiki a gidanku sai ki wulaƙanta ta? To ki sani, ba na wulaƙanta mutum, ba na wulaƙanta duk wanda yake ƙasana, ba na wulaƙanta ɗan adam, dan ɗan adam da girma yake, domin Allah subhanahu wata'ala da kanshi ya karrama ɗan adam. Don haka ni ba zan wulaƙanta shi ba. Kada ki kuskura. Ta kalli sirikin nan nata, haƙiƙa da a ce ba shi yake maganan nan ba, ba shi ya mata katsalandan ba, lallai wallahi da yau sai ta hora yarinyar nan ko da waye, don ita ba kanwar lasa ba ce. Ita ko yarinya za ta ɗanɗani kuɗarta. Ta ja jiki ta yi ɓangaren su. Ya juyo yana kallon Ummu Hadiya ya ce, ki saki jikinki, ki yi abin da kike so a cikin gidan nan, gidanku ne. Babu wanda zai takura miki. Ki rinƙa girmama duk wanda ya girme ki kuma. Ba kowace magana ake faɗawa wanda ya girme ki. Ta gyaɗa kai tare da amsa da na gode, ta juya ta tafi. Tafiyarsa babu daɗewa ta sauko ta ƙwala kira. Ummu Hadiya ta je ta durƙusa ta ce gani. Ta rinƙa kallon ta kallon raini ta ce, mai aiki, ki matsa min ƙafafuna. Ta soma matsa mata, yayin da ita kuma ta mai da hankalinta kan kallon da take na wasan kwaikwayo na Hausa. Tana cikin matsa mata kafar da take ko ta sake dubanta ta ce, maza ki je can ki samo mini fura, za ki ga tsire a cikin firij, shi ma ki ɗauko min shi, amma a ɗan ɗumama shi, ba na buƙata da sanyi. Ta ce to na tafi. In ta tafi ta dawo da ta dire mata ta ce, ya aka yi kika daɗe? Ko an yi min wani siddabarun a ciki ne? Ummu Hadiya ta dube ta cike da takaici ta ce, kai, ke fa kika ce in ɗumama miki shi, abin da ya sa na daɗe kenan. Amma duk da haka sai da Nazifa ta caje ta. Idanun Ummu Hadiya na hawaye ta ce, wallahi kin yi kaɗan, baki arzikin da zan miki sata ba, bare har ki caje ni. Ta juya ta soma tafiya.
Ke mai aiki, zo ki ci gaba da min tausa. Ba ke kika ɗauko ni aiki ba. A lokacin Muzaffar ya shigo yana magana, ke kan kin zama rumbu. Ta kalle shi ta ce, sweetie na, mai aikin nan fa bata da kirki. Wai ta zo ta min tausar ƙafa ta ƙi. Ya juyo ce, Ummu Hadiya, ya kika ƙi mata aiki? Ta ce, ina cikin yi mata aiki. Ta tashi ta ce na ɗauko mata fura, na ɗauko mata fura. Na ta sake ce na ɗauko mata tsire, na ɗauko mata a sama. Sai kuma ta tsaya ta tana tambaya na, bata ƙarisa ba sai kuma ta sa kuka. Sai ina jin ki, ki ci gaba da min bayani. Bata iya cewa komai ba, ta sake sa kuka. Ce yi haƙuri. Ya rinƙa yi wa matarsa kallon tuhuma, amma sai ta basar ko kallonsa bata yi ba. Ummu Hadiya ta gano Nazifa irin yaran masu kuɗin nan ne masu son kansu, marasa mutunci na ƙarshe, waɗanda ba su ba wa masu yi musu hidima muhimmanci. Wannan dalili ya sanya ta ƙudiri aniyar daina yi mata hidima. In kuwa aka ce dole sai ta yi mata, to sai dai kawai ta haƙura da aiki ta bar gidan. Lawisa kuwa duk gidan tafiyarsu ta zo ɗaya ita da Nazifa, shi ya sa ma suka fi ji da kansu, sun fi jiji da kai da izza. Kuma tasu ta zo ɗaya da Anti Nazifa, kusan kullum suna tare. Ita ma jin Anti Nazifa na ce mata mai aiki sai ta kama. Na'ima ta ce, haba Lawisa, wannan wulaƙanci ne, bai kamata ba. Wani irin mai aiki kuma? Allah ya sa Momi ko Abba ba su ji ki ba. Idan suka je ki za ki gane kuranki, wannan wulaƙanta ɗan adam ne. Ai dai mai aiki ce, ko ƙarya aka yi ba mai aiki ba ce. Na'ima ta girgiza kai ta ce, a'a, ba haka nake nufi ba. Ga sunanta dai, ai ina ganin sunanta mai daɗi ya fi naku daɗin faɗa ma. Ta ce, haba, kin ji sunan ya yi matin da ita ne? Ai mai aiki shine sunan da ya fi dacewa da ita. Na'ima ta ce, gaskiya kina da matsala Anti Nazifa. Irin ku ku ne ba ku san daɗin zama da kishiya ba, domin kun fiya auko magana kawai babu kan gado. Kishiya? Lallai yanzu ne na gano ke ƙanwar miji ce. Yanzu ne na fahimci matsayinki na ƙanwar miji. Ni na yi miki kama da macen da za a yi wa kishiya ne? Ai wallahi tallahi na fi ƙarfin kishiya. Ke ɗin, ai ke kika yanka wa kanki ko? To ban san ko kin yanka wa kanki tiket ɗin shigowa ke kaɗai ba, kuma ban san ko kin yanki tiket ɗin da ba za a shigo da kishiya ba. Ta ja tsaki ta fice ta bar ta tana ta ƙudunduma ashar. Ranar Momi ba ta nan. Wannan ya janyo rashin jituwa tsakaninta da Na'ima, ko ta mata magana ba ta amsa, har Momi ta fahimci haka. Momi ta ce, wai me yake faruwa ne? Na'ima na dariya ta ce, wai Anti Nazifa ce ta ce ta fi ƙarfin kishiya, ni kuma na gaya mata yayanmu in ana riƙe mata 10 to a duniyan nan sai ya aure ta. Ya aura, ba zai yiwu muna gani ya zauna da mace ɗaya ba. Anti Nazifa ta katse ta da cewa, ai ni dai na gaya miki na fi ƙarfin kishiya. Duk abin da kike tunani ki, wallahi in za ki sani ma ki sani, ba irin mu ake wa kishiya ba. Momi ta yi jangale tana kallon ikon Allah, saboda sam ko Nazifa ta manta Momi na gurin ne oho. Sai da Momi ta yi tsawa sannan Na'ima ta yi shiru, amma Nazifa sai ƙananun maganganu take. Momi ta ce, Nazifa dama haka kike? Daga ta yi miki abu cikin raha sai ki hau rashin kunya? Yanzu ashe ni za ki yi wa irin wannan abin? Yanzu ashe ba za ki yi wasa da dariya cikin ƙannen mijinki ba? In zan so a yi miki kishiya, zan so a yi wa Na'ima. Ku dukanku yarana ne. Ai aminci ba ƙarya ba ne. Sai kuma ta sa kuka ta miƙe sama. Ita ko Ummu Hadiya cikin zuciyarta cewa take, insha Allahu sai an yi miki kishiya wadda za ta riƙa dukanki da ikon Allah. Baki fi ƙarfin kishiya ba. Momi ta kaɗa kanta ta ce, ikon Allah.
Akwai tarin ƙuruciya da wauta a tare da Nazifa. Nazifa tana shiga falon ta kira mominta ta ce, "Mom, ina Lagos, ina Abuja, amma kin ƙi zuwa. Dan Allah momi, ki zo ki tafi da ni daga wannan gidan." Ta ce, "Lafiya auta?" Ta ce, "Ba na son na haihu a nan gidan." Momi ta ce, "Amma kin san da yarda da aminci a tsakaninmu ko? Sai dai in kin tambaye shi ya yarda ya amince sai a kawo ki, amma mijinki bai aminta ba, ba zai yiwu ba." Take ko sai ta sanya kuka ta ce, "Oke, bari auta, bari in yi waya da Fati ta zo ta gano min ke." Ta soma share ƙwallarta kamar tana ganin ta har ta yi murmushi. Ta ce, "Sorry auta, ki yi haƙuri, ne ma ina tafe a ƙarshen satin nan." "Ok mami, na gode." Bayan sallar isha'i sai ga Fati, wani tsalle da Nazifa ta yi har sai da Fati ta yi mata faɗa ta ce, "Ke ba ki jin nauyin jikin kin nan ne? Neman ki illata kanki?" Ta ce, "Duk murna ce wallahi, sai yanzu na soma jin daɗi, na soma sanin na iso Najeriya, da na soma ganin ɗan gida." Ta kalle ta, "To ba kin ga dangin miji ba?" Ta buntsuro baki tare da ce, "Dangin miji, ai duk daɗinsu sunansu dangin miji ne." Ta ce, "Haka ne kam, dan ni zan sanar da ke dangin miji, domin dangin miji ba su yi ba a rayuwa." To Allah dai ya kyauta halin wasu matan, dangin miji kuwa in ba su yi ba, to a duniya ba dangin da za su yi. Sai wani guntun murmushi ta ce, "Ya yi kyau. Ya gidan dai, kowa lafiya?" "Lafiya Anti Fati, ina su momi?" Ta ce, "Kowa lafiya, duk hankalinmu yana kanki. Kin san fa kina cikin wani yanayin da ba abin nan ba. Kin je kin tada hankali. Shi yasa momi ta taso ni a fujajen don in san in ga me ke faruwa." Ta kalle ta, "Kukan me kike?" Ta sake ɓare baki ta soma shagwaba. "Ni Anti Fati, Allah ma ya sani ina yi wa mijina wani irin mahaukacin so. Ina ji a raina zan iya kashe duk macen da ta yi gigin son mijina." Ta kalle ta cike da tuhuma, "Shin yaushe aka yi aure da har zai sake rakito aure?" Ta ce, "Ba cewa ya zai yi aure yanzu ba, amma dai ya ce min mata huɗu zai aura." Ta kalle ta cike da dariya ta ce, "Shi kenan? Ba hali a zole yake sai ki tada hankalinki." Ta ce, "Ba haka ba ne Anti Fati, na hango gaskiya a ƙwayar idanunsa. Wallahi na gano abin da yake damunsa." A lokacin Ummu Hadiya ta yi sallama ta shigo, hannunta ɗauke da tire, ta ajiye ta ce, "Gashi in ji momi." Ta juya tana gaida Anti Fati. Anti Fati ta bi ta da kallo rashin sani. Anti Nazifa ta ce, "Mai aiki ma zai ɗauko mini. Ke mai aiki, zo maza ɗauko min lemo da snack a fridge a kicin." Ta miƙe ba don taso ba, ta shiga ta ɗauko ta kawo mata ta tafi. Anti Fati ta ce, "Na ji kin ce mai aiki. Kina nufin wannan kyakkyawar yarinyar ‘yar aiki ce? Dube take ganta kyakkyawa da ita fa. Wannan ai ta fi yaran gidan nan kyau, don ke ma ba abin da za ki gwada mata, ta fi ki komai." Ta ce, "Ke dai bari, kin san wani abu ma? Na tsani yarinyar nan bayan bata min komai ba. Ba na son mijina ya riƙa kula ta. Ai da a ƙasar nan muke dole sai ta bar gidan nan." Ita kan Anti Fati ta yi tagumi kawai ta ce, "Tabɗi da Hajiya Latifa ta yi ganganci, ganganci ma babba na ajiye irin wannan a gida. Ai waɗannan ko ga mijinka hatsari ne, bare kuma ga 'ya'yanka. Ni kin ganin nan na daina ajiye 'yar aiki tunda na gano illan 'yar aiki. Sharrinsu da illarsu ya fi alherinsu yawa." Ita ta jiyo, ni ina ma mijina zai ajiye min wani abu, ni ina jiyewa ma kar mijinta ya aure ta. Ke fa 'yar banza ce, ba kya tuna alherinta In ba don ita ba, ai da baki zo gidan nan ba.